Mutanen da suka haɗu nan, wato za mu ce sanannu, kuma za mu ce specialist, waɗanda suke a gaba a yaƙi da ta'addanci a duniya. Duk duniya an taru kusan mutane 400 da wani abu. A zo mu magantu, mu fahimci juna, mu san ina muke, mai kuma za a yi. Ba na Najeriya ba, duk wannan area namu na Afirka yanzu, musamman West Africa. Mu ne muka zama center yanzu na irin wannan masifa a duniya. Abubuwan da a can da nisa wurare daban-daban, amma abu ya dawo nan. An ƙi an so duka haka ne yake faruwa. Shi ya sa muka ɗauki wannan muka ce to duniya su zo, a zo a yi magana, a fahimci juna, a san me yake faruwa. Kuma mu da kanmu mu haɗa kai, mu zo wuri guda. Idan Najeriya tana nata, kuma alhamdulillah an yi ayyuka da yawa wanda yake kawo sauƙi ƙwarai, sai dai kawai mutane mai yiwuwa ba su sani ba ko don ana aiki ba a magana. Muna neman fahimtar mutane da waɗanda suke yaƙi ɗin da kuma wanda suke su ne victims na wannan abubuwan ɗin duka. Dukkanmu muna cikin wannan masifa. Allah Ubangiji ya taimaka mana mu cire wannan a zuciyarmu, mu samu zaman lafiya.
Wannan taron abin da ake gani shine ba Najeriya kawai ba, mutanen Afirka sun taru, mutanen duniya sun taru don su zo su samu hanyar da za a zo ya zamana wannan abu ya zama tarihi, ba abin da muke zama a ciki yau ba. Yanzu ci gaba muke nema, ci gaban nan kuma ba za a yi ta ba idan ba a yi maganan wannan abu ba Najeriya kawai ba, da Ghana ne da kuka gani, da Togo ne, da sauran waɗanda za su taimaka a ƙara sauri.
Wannan ta'addanci yana tafiya, yana ana yin lokaci ya daɗe. Yau abin da aka yi shine gaba ɗaya Afirka su taru su tabbatar cewa kanmu a haɗe, mun samu mun fita wuri ɗaya. In ba haka ba, wannan Chad ya yi nashi, Niger ya yi nashi, Nigeria ya yi nashi, ba zai yiwu ba. Don saboda in mun zo mun haɗu, mun samu mun tabbatar cewa mun zo da wani tsari guda ɗaya, za mu samu sauƙi.